Haɗi. Wani zai jefe ka a rashin sani. Me yasa a rashin sani? Shine zuwa yayi ya je wani ya ce masa wai ka jefe shi, sai ya ga shi ma ramawa zai. Hizbul Hisni na gagaran maƙiyi. Wato in kana neman aikin da kai da maƙiyinka sai kallo insha Allahu ta'ala. Eh, to ka rungumi Hizbul Hisni. Zaka gagari maƙiyinka, zaka zama kai da shi sai kallo insha Allah, bai isa ya maka wani abu ba. Hizbul Hisni. So kada a yi sake da shi, kada a yi wasa da shi. Gashi nan mun fito da shi. Muna ƙaunar ladan hakan gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma dai wannan dafa'i ne mai ƙarfin gaske. Indai kana karanta shi safe da yamma kullum, to insha Allahu ta'ala kan a cin maka, kai, abin da wahala. Eh, saboda haka gashi rubuce, za mu saka shi a channel insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, yadda kowa zai same shi. Sannan za a saka link a comment section, mutum sai ya shiga ya kai shi channel ɗin yayi following. Idan baka gane ba yadda ake shiga, sai ka je ka lalubi bidiyo da muka yi akan yadda ake shiga shi channel ɗin. Allah ya yarda, dalla dalla akwai bidiyo da yake nuna, sai mutum ya je ya buɗe ya gani ya shiga. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk wani abu da kake nema, idan dai baka yi gagari maƙiyanka ba, in ba a yi sa'a ba za su taimaka, za su ta saka kana ta kwan gaba kwan baya. Maƙiya gaskiya ne, kuma tasiri da ƙudura take ba su, wato ƙudurar Allah kenan, shi ma gaskiya ne. Yauwa, dan wata hikima ta Allah yake barwa bayinsa wani tasiri su yi wani abu, kuma in Allah ya so sai wannan abun a ga yayi tasiri ya cutar, kamar yadda muka gani dai Ƙur'ani ya tabbatar mana cikin Suratul Baqara: wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. So kuma da wahala ka samu wani lokaci da wannan harka ta jifa da shauransu suka yaɗu irin wannan lokacin. Bini bini ayi jifa, bini bini ayi jifa, saboda wato an sami masu haɗi, masu haɗi. Wani zai jefe ka a rashin sani. Me yasa a rashin sani? Shine zuwa yayi ya je wani ya ce masa wai ka jefe shi, sai ya ga shi ma ramawa zai. So abin da ya faru kenan ake ta wannan abubuwa. To don haka dolen ka kai dafa'i. Allah ta'ala ya tsare mu. Ga hizb ɗin: Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma bi tala'alu'i nuri baha'i hujubi arshika min a'da'i ihtajabtu, wa bi sadawatil jabaruti mimman yukiduni istaghathtu, wa bi duli wa bi dawli hauli shadidi quwwatika. Eh, wa bi duli ɗin yafi kyau. Eh, wa bi duli ne, wa bi duli hauli shadidi quwwatika. Saboda haka koda kun zo karanta kuka ga nasba, to a gyara. Wa bi duli hauli shadidi quwwatika min kulli sultanin tahassantu, wa bi daymumi abadiyatika min kulli shaytanin ista'astu, wa bi makanuni sirri min sirri sirrika min kulli hammin wa gammin takhallastu. Ya hamilal arshi an hamalatil arshi, ya shadidal baɗashi, ya habisal wahshi, ihbis anni man zalamani wa galib man galabani. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, inna Allaha qawiyyun aziz. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. To haka za ka karanta shi safe da yamma. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalam.